Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai bi ya sarrafa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa idan Allah ya amince. Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, yau zan yi bayani ne akan wani muhimmin magani, wato maganin ƙara girman nono tare da baya, ma'ana yana ƙara girman mama kuma yana ƙara girman ƙugu. Kuma shi wannan magani, amfani da shi a wajen mace budurwa ko mai aure yana hana zubewar nono. Insha Allahu sai an gwada. Aka wannan magani yana da matuƙar muhimmancin gaske ga duk wanda ya yi amfani da shi, ma'ana duk wacce ta yi amfani da shi to zai taimaka mata matuƙa, kuma wacce take shayarwa za ta iya amfani da shi, wacce ma ba ta shayarwa za ta iya amfani da shi, domin ƙarfin tasirinsa sai dai ga wanda ya gwada. Don haka ku biyo mu a hankali har izuwa ƙarshen bidiyon nan, insha Allahu za mu yi bayani yanda ya kamata. Farkon abubuwan da za a fara tanada domin wannan haɗi su ne ga su kamar haka. Na farko, za a tanadi farar shinkafa. Farar shinkafa ita ce wacce ba a zazzaɓa ba yayin surfa ta, ma'ana wacce ake tuwo da ita. Sannan sai a tanadi garin habbatus sauda, irin dai wanda ake siyarwa a Islamic chemist. Sai kuma garin alkama. Alkama a samu mai kyau sosai. Daga nan kuma sai a tanadi ayaba, plantain, ita ma a shanya ta ta bushe a yi garinta. Sannan sai a nemo gyaɗa mai zabo, ma'ana wacce take kamar kamfala. Sai kuma a nemo aya manya-manya. Daga nan sai a tanadi madara ta gari, sai kuma zuma. Waɗannan su ne kayan haɗin.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Masha Allah, da fatan an yi subscribing ɗin. To yanda ake yi da su, da farko in aka shanya plantain ta bushe, sai a daka, sai a haɗa da garin alkama da garin shinkafa da garin habbatus sauda, sai a mayar da su gefe. Sannan sai a haɗa gyaɗa da aya, sai a kai su markaɗe. In aka markaɗa su, sai a tace ruwan, sannan sai a ɗora a kan wuta, sai a zuba waɗannan garukan da muka ambata a sama. Sannan sai a zuba madara ta gari, sai kuma a zuba zuma, a dama ya yi kauri sosai. Wannan haɗin shi ne za a rinƙa sha safe da yamma. Za a yi wannan haɗin sati 2 da yin yaye, kuma wacce ba ta shayarwa ma za ta iya yi. Sai a nemi rigar mama wacce ake kira a cuci maza, sai a riƙa amfani da ita. Insha Allahu Allah zai biya buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.